Jam'iyyun siyasa sun shigo, Alhaji Sewa da Chairman Maestro, sannun ku da zuwa.
Sannu ka dai.
Ti mo mun yi kamera nan filmi so. Oh God. All right. Ba easy bane. Akwai fira, akwai batutuwa da yawa da za mu duba da safin ga da suka ƙunshi siyasa. The vetting of the Chief Justice nominee, shi Justice Baffoe-Bonnie, it went on yesterday, and then the minority suka boycott, and the matters are rising. Cikin maganganun shi ya yi wani magana ɗaya da ya yi game da wato sentencing da ya ba Atayi.
Atayi.
It's like wannan magana shi da safin ga ka tashi kowa ki batu shi, kaman wai ya ce da 30 years dai ba shi ko shi ba shi 70 years, wai don yana tsoro Atayi ya fito after 30 years.
Gana.
Kowa na gwada ra'ayin shi, wai in dai haka yayi bai dace ba. Bai dace ba. Kuma ma wasu ma suka ce wai da wai wannan magana kawai ya nuna cewa shi bai cancanci a ce shi ne Chief Justice in Ghana ba, because he acted with emotions instead of the law. Kowa na da ra'ayin shi, ina sama ku kuma kuna da ra'ayin ku kan wanga magana. Insha Allah za mu shiga ciki ya so mu tattauna a kan wannan shirinmu na Tsarin Safiya. Of course, there are other issues. Wasika da ya fito daga Manhyia Palace, inda Otumfuo Osei Tutu the second ya schedule 2 days, November 30th and December 1st, 2025, for what is expected to be the concluding section of it, the mediation da yake yi a cikin shi chieftaincy conflict na Bawku. We will look at that issue. Of course, Nkokɔ Nketenkete, gobe shugaban kasa John Dramani Mahama dai launching Nkokɔ Nketenkete. Akwai firan minimum wage kuma, inda wasu labor union suka sun fito sun zo sun yi wasi da 9% da aka kara, suka ce shugaban kasa da nasa gwamnati ba su musu adalci ba. Helicopter crash jiya, aka kawo rahoto, aka zo aka sa hannun shugaban kasa, shi kuma ya mika ya ba national security. Yau insha Allahu information minister zai zo ya ba mu bayani me ke cikin wannan rahoto. Once again, sannunku da zuwa. Na soma da kai, the maestro, as always. Shi issue sunan diga sunan kai ka fite guda ciki ya so na.
Wala abin da nake so faɗi ne about issue da ka ba mu nan duka na da muhimmanci sosai. Farko, gaisuwa zuwa ga masu kallon wanga dandali mai albarka, kuma gaida MP na kuma Honorable Alhaji Yusuf Jaja da matansa Hajiya Farida Jaja, MC na kuma Honorable Muhammad Awal Harun. Ayawaso North Constituency Executive. Jiya na gamu da wata sunanta Rukayya daga bakin gota Goma Majesty for Labi National. Buya baka zuwa gobe akwai nake na zai ce to na duba. So Ruki, inda kin kina kallo bai da duka na gaida ke ƙwarai, because ita nan always abin ga baina take kallo. Mun gode masu duka wanda suke kallo da callers da ko da kowa, da sarakinmu da limaminmu, hasatan National Chief Imam Sheikh Umar, Allah ya kara musu lafiya. Well, Malam Fari, batun Chief Justice nominee da abin da ya faru jiya, well, ni to me, kaga duk abin da muke duka, justice is the higher, because Malam Fari, at the end of the day, komi ya zo other institutions ko departmental ko gida ma ko meaning dai, what you need is justice. So the good news about the helicopter report, the good news about Nkokɔ Nketenkete, the good news about the minimum wage 9%, the good news of so many things in that.
No.
Ni na so duba the issue about the Chief Justice nominee. Well, clearly, Abinda kowa ya mata ya gane ne cewa kamar where we are now, President Mahama, the NDC majority in parliament, the Speaker of Parliament, sun bar kowa ya san kamar numbers na NDC ke da parliament na, numbers na ba wai su bully ko su taka hakkin minority ba ne. Number na an ba su ne su yi aiki da shi. Ma da da aikin da zaki ko na kallon ka, because to whom much is given, much is expected. So abin da ya faru jiya na, it is in law according to minority a majority leader Mahama Ayariga, is in law, but is in with the standing orders. So kuma minority boycott ko walkout or comedy, whatever they call it, is a parliamentary practice. It is done under NDC. When the NDC was in minority and vetting Justice Anin Yeboah and vetting Justice Torkornoo, okay? At that time also, minority will have their issues with the nomination and whatever. And at the end of the day now, Ghana we want, Ghana will be the winner. So sun samu hankuri, sun zauna, suka put out their grievances and the necessary questions. Well, I see to all you know, Malam Fari, in za a je vetting now, appointment committee members in they want people will be giving them questions to ask you.
Haka ne.
So abin da majority suka yi jiya na, I'm not happy, though it is parliamentary proceedings, parliamentary right that they have right to do whatever they want to do. Amma they disappointed majority of Ghanaians, most especially they are members, because you may have whatever you want to do.
Wani dalili suka bayar tukun suka wa?
Dalili suka bayar ne, even before the nomination come out, wai sun send motion with regards to wasu abubuwan da suke so speaker Ya yi.
yayi.
Speaker kuma ya gwada musu kamar motion nan bai da ƙarfi, bai da grounds. It's a stop at the vetting of the Chief Justice nominee, bai da grounds. Kuma as experienced speaker who has been there for so long, kuma is a lawyer, ya bar su kamar ba wannan motion nan bai da grounds, bai da ƙarfi da abin da suke demand ya yi nan. Okay, sai suka bar kowa ya san even before the nomination kamar they will stop, they will walk out, they will stop and everything. So da suka zo now, we were expecting kamar sometimes, leadership na ana zo conclave, understand on so many things before they come on the amendment committee. Duk da wannan duka bai work out ba. So yesterday, in fact, vetting nan ni na samu time na duba sosai, and it's good up to seven something ma in cikin dare. Kagan kamar the opportunity given by the minority leader, the majority leader na su suka jawo lokacin sosai, so that people understand the gravity da abin da ya faru duka. Duk da wannan duka, speaker, chairman of the committee ya break vetting nan to go back and see whether they can resolve. Ba ya resolve ba. So when they come, vetting continue, because in any case, viewers ya matu mu bar su san cewa kamar the appointment of Justice Baffoe-Bonnie, ba wani wurin da minority suka nuna cewa kamar bai bi through procedure ba. President Mahama appointed him through the consultation of Council of State. Wannan kuma sai ya zo to parliament, aka set date for abin ga. Kuma Justice Baffoe-Bonnie, ba wani wurin da minority led by the minority leader Afenyo Markin ya bar ya nuna cewa kamar the man is not qualified ba.
No.
He have passed through the rank from the circuit court, high court, appeal court to Supreme Court. Kuma as at now in Ghana judiciary, Ghana Supreme Court is the most senior man in the Supreme Court. Yana wurin ma 9 years before ma Justice Torkornoo ta zo. Okay, and President Akufo-Addo ya appointing ta. Minority then have the issue kamar when you look, if you come Black Stars ni when Malam Fari na wurin before Allah so you aka bashi captain, people be saying that way the captain have to go to this Supreme Court also. I for think kamar the position of justice in the the most senior man person there that time na kuma president have his prerogative, he have the executive power to appoint whoever you want to appoint.
No.
Kuma jiyan nan the majority so yi justice to
Is it about it going to the most senior most person ko wanda president ya deem shi as Fit and competent to occupy the position?
Yes, the president have that kind of powers also. All of argument nake yi na kaman ba people will be seeing, because kamar yadda ka fara cewa kamar when Justice Baffoe-Bonnie ya ce kamar a ta da zai ba 30 sai ba 17 na, it generated a lot of questions.
No.
Kuma at the end of the day, you may have whatever you want to say, kai ka kawo good.
For such a person, is he fit to be our Chief Justice?
Yes,
Wanda ke yanke hukunci based on emotions.
It's more than
Not guided by law.
See, na Na start cewa kamar when you look at his track record, his law, understanding of law, the principle, everything is qualified.
Principle. No.
Kuma nobody from even the minority critics ya adawa ba wanda ya nuna cewa kamar is not qualified. Kuma ka san kamar manufari, in one thing, if you are before the appointment committee, you are under oath. You are under oath and they want to know who you are and what you have been done, because ka san yanzu akan ga you may go back and look at abin ga cases na yi duka, his judgment and everything.
No. No.
People will go back because anytime aka appoint ka one position, the people start digging. It's a records abin da ka preside any case ka preside, so people will go and look at it, your sense of judgment, your understanding of the law, the case that come before the case now, people will start to look at that, and all this is people see that the man is so much qualified. True, President Akufo-Addo, yeah, the executive power by the constitution, whether you are the most senior man in the Supreme Court, you can choose to nominate anyone to become a chief justice because you are also part of the panel. Kuma you are also part of chief justice at the Supreme Court. So that one is understandable. But at that time, people also raise an issue. Come on, oh, why not the most senior man person? It's like wani example, come on, whether Blaster or something, when they want to give a captaincy, wanga kaza kaza. You know the issue about Kudus da Jordan. Jordan has been there before Kudus and everything, and later the issue has been resolved. So clearly, the majority of the day, code appointment committee, they have done justice to the issue. Questions the people expected to ask, they have been asking him. He has come out and said whatever it is. Kuma looking at abubuwan da wanda ya fito cikin nan, ya kawo wurin su abin ga appeal to Ghanaians and then the August House Parliament. Kama if this is will be okay now. That's the issue about the lack of judges, the issue about the cases that delay, the issues about our election petition, issues about election day, duka ya zo on that on jiya kenan ya gwada ra'ayin shi on that issue. So to me, clearly now, minority as we have today sun think kamar maybe what they were doing, they want to impress their followers, amma they are doing disservice to mutanen su, because whatever they did yesterday is uncalled for, is disgraceful, is something unacceptable, because at the end of the day, Malam Fari, is a platform da ya kamata ka put out your grievances. Sometimes me, I have a problem as a lawyer, as a leader of minority. Why not to sit down and let people know whatever you want to put out there? Because at the end of the day, how many people follow the parliamentary proceedings in that discuss the debate in duka? But this one is a platform the kowa have interest in to put out whatever you want to put out to the justices. Yanzu I can go, no any minority or any NPP communicator, any NPP person will have a gust or moral authority to say kamar ba what the man is qualified or not, because you failed the opportunity to sit and ask the person questions.
Will it have matter? Will it have matter even if they ask the questions, they raise pertinent issues? Would it have matter?
It will matter in the sense that kamar if people have a sense of judgment, in the sense that, man, for the India yanzu akan ga you ask me a question or I wanted something from you, okay, whether you what a question is like a banning now, whether me, I'll take it in good faith or whether viewers will take it in good faith and they will judge. You understand me?
Because ya kaman it doesn't matter what they say, kuna the numbers, you always have the numbers, you have your way. So suka zauna suna janin ja da ku, it's like they are delaying what will happen anyway.
And it is their constitutional right to do that because
So is it not also their constitutional right to boycott?
Boycott, amma they fail an opportunity because I think they only fail.
What is that is the bit I don't understand. What opportunity is there for them? That Sun zo sun zamna, according to them, kuna gagin su da su yi magana ba sun su yi.
What I'm saying, what I'm saying,
Gag a rufe baki su ba ban su yi magana.
No.
In ko kai ne ka tashi ka Wai kuna abuse power.
At the end of the day, na, at the end of the day, At the end of the day, this is what they have to see, because this is not the first time.
Wai you people are
Kagan, even if I'm right, maybe you can correct me. Is it 2020, 2012 or 2016 election after President Mahama swearing in? Some of Kagan ba su je abin ga swearing in ba. 2012 or 2016, you can correct me on that. This
Wannan there was a Supreme Court Yeah, they were with you in court.
Court, yes, and they are not happy.
Just as in 2020, 2021, the NDC didn't attend the inauguration. I didn't see John Mahama there because there was a petition.
And it is a right. It's a constitutional right for you to go or not to go. So their boycott of Chief Justice vetting, their walkout or whatever they call it in now, it still stand legitimate. It's lawful. It will lead us as a Chief Justice of the Republic of Ghana. Canada go. So opportunity go come back. You sit down there. Zama kai. What they will guide you on everything. People will see. Sometimes there's a saying, come posterity will judge you. Posterity will judge, because we have something that we call literature review. Whatever you do, there's some people who go back and play back and remember, oh, this and this and this and this and this. When you want to come, oh, kaka fada kanga, you did more than this, you did more than this. Where is the evidence? Oh, but this is what you have done when you have an opportunity. So to me now, they mess up, soon disappoint Ghanaians, soon disappoint their supporters. That is what I can see, because it's a nice opportunity and everything I've been the aka now legitimate, is in order and with the standing orders of the parliament. Yesterday I was happy. I've learned a lot about that, whatever transpired yesterday. Sometimes when something happened now, you may think it's something that's it just happened on other way. But we, the people that want to learn, GN have seen a lot of things. My hope is that remember recommendation that Justice, the incoming Chief Justice, the now, Parliament will look at it, because my interest is when he talk about election that came December 7 now. Looking at the time we are ending the year, looking at the time Christmas is just approaching, looking at the time maybe there's a election petition
Why is it that when you are in power, all of a sudden you seem to agree with the fact that a jawo election a kawo November?
No, even even President Kufuor.
But when you are in opposition, When you were in opposition, you didn't agree with it.
When President Kufuor
When you were opposition, there was that proposal.
No, what I'm saying, What I'm saying is that
Aje the election. a kawo election. I do remember that the NDC was up in arms against that Why is it that all of a sudden the NDC is in love?
What I'm saying What I'm saying What I'm saying is that as at now, it's not the position of NDC. It's the appeal by the Chief Justice.
The Chief Justice, but you are supporting it.
What I'm saying is that
You are back then it wasn't the position of Akufo-Addo.
No, what I'm saying is
I didn't say it was the position of Akufo-Addo or NPP.
What I'm saying is that
I'm saying now that when the back then the Electoral Commission made that proposal, you were against it. Your party was against it. You accused the Electoral Commission of using that means to rig the election in favor of the MP.
You know,
All of a sudden, the Chief Justice mentions it, and you are in support of it.
At that time in the position of NDC was that the time is not.
Now the time is good.
Oh, but we have time. We have time.
The time is right. The conversation of RJ the election November about 2020 aka fara ba.
We have time. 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 Because even
1992 aka fara wannan conversation.
even some churches also come and look at din da zai involve in nan
Shi na ce ba conversation a kawo election November ba 2020 aka fara ba ko 2024, tun 1992 aka fara.
Yes, what I'm saying is
Why is it that now yanzu ne the right time?
What I'm saying
If it wasn't right in 2024, just last year it wasn't right, but this year it is right.
At that time, the position of NDC is about the time frame.
Of
About the time frame, the suggestion, and then how to go by it. You understand me? You can go officially by position of NDC nake fadi ba officially ina discuss about
But 2020, this same proposal came in 20. It's like every year wanga proposal yana zuwa about election, and your position has never been about time frame.
What I'm saying, what I'm saying
Your position is that It's not, we should keep the old system.
What I'm saying is that come back.
So I don't understand the reason why you you like it now.
issue No, issue, what I'm saying is that come back.
Politicians,
No, abin da ke cikin, Malam Fari, understand me, understand me. Abin da ke cikin ba.
Nah.
My position about abin da na what procedure yesterday.
Nah.
Sai ina deduce things that I was impressed on and things that the Chief Justice ya appeal. Okay, whether it will be manifested or not, I cannot tell as at now on this table. Ka fahimta ko? Even President Kufuor ya taba suggest kamar the 4 years of presidency da ake ba mutanen nan is too small. At that time, shi yana end ma kenan ya kawo wannan abu. But you know about that one. Ka fahimta, ka samu labarin wannan abu. President Kufuor also suggest kamar ba 4 years is too small for a president to try to execute aikin da zai yi duka. President Kufuor ya kawo wannan suggestion. Election reforms ya zo da yawa, from opaque to open and everything, from black and white to colored and everything, from biometric and wannan duka suggestion da yake kawo nan. What I'm saying kamar ba, yesterday what happened now, I was impressed in some ways irin abubuwan da ya put before the abin nan.
All right,
So in end now, the minority should know one thing, should know one thing, kamar where we are now, Ghanaians are very serious. An elected su je parliament to do their parliamentary work. Ba anything ake boycott ba. If only abin da suka kawo nan, it in line with the law, kuma abubuwan da what they were seeking to achieve now, it was all saying kamar ba it's not in law. Abin da kuke yin ga duka, you are doing politics. People know you are doing politics and it's want to help you. We want to see Ghana moving forward. At the end of the day now, we have a Chief Justice that inshallah he will be approved, and they want to see our justice system work fairly without fear or favor.
All right, without fear or favor. Shigo ciki, Alhaji.
To, na farko dai ina gaida masu sauraron mu. Allah ya saka da alheri. Mai gidana Alhaji Masaudu Usman, ina gaisuwa. Wayanda suka ɓata lokacinsu suke jin mu a wannan lokaci, Allah ya saka da alheri. Ku kuma ma'aikatan gidan nan, Allah ya taimake ku, ya ba ku ƙwazon yin aiki da hankurin zama da jama'a. Malam Fari, Justice Baffoe-Bonnie, NPP ba su da problem da shi. Amma wai in ka yi magana, maganan kan nan wani ake yankawa a yi shaida. Kafin NDC ya zo kan kujera, ya gwada ma duniya duka kamar in ya zo, Chief Justice ya kore ta. Aka wayi gari da NDC ya zo, aka kawo petition guda uku. Guda uku nan, ɗaya aka yi aiki da shi, sauran biyun nan na suke? Shi aka same ta da ƙorafi ga yadda suke faɗi. Ina ake batun shi nan, wai Chief Justice, ko ba haka ba, sarkin adalci in za ka kawo ga Hausa, ko ba haka ba, adalcin da za a yi cikin ƙasan nan duka, sarkin kenan, batun shi ake yi. She case na court, president ya cire acting, baban nan Baffoe-Bonnie ya zo ya yi acting. Mun ji yana acting gaba ɗaya, kace ka bashi. NPP ba mu yi musu ba. Baban nan kuma ba wo kaman Baffoe-Bonnie shi da NPP na da problem ba. NPP ya appointing shi Supreme Court. Lokacin da NPP ya kawo shi Supreme Court, NDC sun yi magana a kansa kamar ya yaro ƙarami hakan ga za a je da shi Supreme Court, zai je ya rena manyan da ke wajen. Da ya je yau, Ubangijin Allah ya saka da alheri, ya saka ma Kufuor da alheri, da ya ga kamar mutumin nan, samarin nan, mutum ne da yake yana da ilimin da zai iya aiki, ya te da shi. Amma as at that time nan, NDC sun zamna sun zargi mutane. She yau ya zo ya kai, imma abin ga Chief Justice da aka kore ta, an yi su doka ne, an gwada ƙarfi ne, an masaji wani abu ne, aka ɗauki aka bashi. Da aka bashi, NPP muna da dama mu ce ba mu zuwa wajen, muna da dama. Kamar yadda muka je 2020 abin ga swearing in, Mahama ya ce bai zuwa. Kamar yadda abin ga 2012 NPP muka ce ba mu zuwa. Duka doka ya ba mu hanya, ba laifi ba ne. In kai da abin da za a yin na, in akwai wani musu kai, kana iya ka janye jikinka. A boycott parliament, this is not the first time NDC NPP aka yi. Malam Fari, Justice Baffoe-Bonnie, aikin da zai je yayi ya taimaka ma ƙasa, ko ba haka ba? NDC kuna da numbers da in ma NPP sun zo ba zo ba, za ku yi abinku. Amma in za ka tuna, NPP ba mu ce saboda wannan abin nan ba mu zuwa ba, mun zo mun zamna. Me ke da ciwo, kana zamne za ka yi magana, a kama bakin ka ce ka yi shiru. Dan uwanka ya yi magana, ya ɗauki huskanka ya goga ƙasa. In kai za ka yi magana, shi a ce a'a.
Parliament na da standing orders su ai.
Dan shi ina zuwa, Malam Fariye, standing orders nan ba boycott parliament nan na ciki ko ba shi ciki?
Wannan suna da daman yin haka.
Yana cikin standing order ko ba shi ciki? To menene damuwa yanzu? Da muka tashi sun yi abin su ko ba su yi ba? Da muka fita sun yi ko ba su yi ba? Suna da time, suna da lokaci, suna da mutanen da za su yi abin da suke so. Dan shi ba su bar mutanen manyan mu su yi magana. To ina zamne wo mi ko ya manka bi ne manko ne ya hina ye. Dan shi tunda ina zamne baka bari in yi magana. Maganan da zai kana son wo in yi maganan da kai da zuciyanka zai te. Kuma batun ƙasa ake yi, kamar yana Masro ke maganan na, in za a je wannan kwamitin na vetting kwamitin na, ba wa kaman questions nan da suke tambaya duka sunan ra'ayinsu ne ba. Akwai Malam Fari, kana ka rubuta ka ba wani, ina iya in kira wani ce mai kaza kaza kaza, Masro na iya bayar. She mutane da su yi tambaya about concerning Ghanaians, ka ce baka yadda. Me dan zamna wajen in yi? Ya kamata in tashin tafi. Kai abin da kake so. Ghanaians da ke kallon nan, Ghanaians da suka baku wannan daman nan, su ga ƙarfin da aka baku ku taimaka maganan nan, ga taushe hakkin mutane da kuke yi. Kana dubin abin da ke tafiyan nan, wa dai fito da kuɗin shi daga Turai ya ce dai zo ya invest kasan nan? Don ƙasa duka muna neman foreign investment da da su zo. Opposition ma kenan kuna zamne da a yi batun magana about Chief Justice, sarkin adilan ƙasa, za a zo a rantsar da shi a bashi mukami. She opposition da su yi magana, su yi tambayoyi, don kuna da ƙarfi ba ku yadda. She ina zamne ƙasan waje, wo ina da kuɗi, zan kawo kuɗin nan cikin ƙasan nan in zo invest, in zo in yi aiki cikin ƙasan nan. Malam Fari, in kai ne ka ɗauko kuɗin ka ka shigo wannan ƙasa da shi, ba wanda zai yarda da ƙasar nan kamar ana tafiya da adalci ne. Fiyan mu kenan da tsoron da muke yi kenan. Amma in don dai batun kamar wai in suka zamna su yi abin da suka ga dama, da muna nan wo ba mu nan wo, numbers su ya kai su yi abin da suka ga dama. Amma kaka ɗauki number nan kana musguna ma minority. Mu kuma ba mu zama wai saboda ƙarfinka da kake da shi ka ɗauki huskan mu ka goga ƙasa.
San bai muku ba, kun tashi.
Mun tashi mu tafiyan mu, don muna nan wo zuma, in ba mu nan sikiri.
You know, so ka tashi ka wuce, are you not missing the opportunity to actually make your points known?
Opportunity da zaka make nan shi zaka yi, zaka tambaya an wannan opportunity da kake da shi saboda shi ka zo ka zamna. She babar ka yi magana ba, ya za ka yi ka yi magana?
An ya hana ku magana?
Ah, ba hanawa, da an hana jiya.
To an hana ku ne.
Haruna abin ga Mama Yarga da ya maganan shi, ya maganan shi, ya maganan shi, ya kare. Da abin ga Afenyo Martin zai yi magana, me ya happen? Through wannan ma ba da aka break ba. Malam Fari, through wannan ba da aka break ba.
Akwai ka'idodin magana. Maybe
Dan shi maganganun da yake yi na shi bai da ka'ida yayi magana wajen ne.
Kana magana baka bin ka'idan da ya kamaci ka bi kai kai magana, dole ne a hana ka.
Maganan shi da yayi nan, wanne ne ba ka'ida ciki ba?
Ba kowane magana ake yi gidan majalisa.
Wanne ne ba ka'ida ciki ba? Afenyo Martin, yadda Mama Yarga ke lawyer nan, haka shi kuma wo.
Na.
Haka shi kuma ba zuku ba ne, ya san abin da yake ciki. Kuma NPP, we believe in him, muka ce ya yi leader ya bamu. Ka gane ko? Ba wo kaman wani mutum ne da bai san abin da yake ciki aka ɗauko shi aka kawo ba. Dan shi in kai kana da right ka yi magana, ka akwai ka'idodin da ya kamata ka tsaya kai ka yi magana. Shi ma kan wayannan ka'idodin nan yake. In ba ka ba, maganganun da ya wani magana ya yi ne Da abin ga Honorable Mahama Ayariga ya shigo ciki, chairman ya breaking shi. Turu wannan chairman ya ce ya kamata a je break a zo. Taushe hakkinmu ne, ba son mu yi magana. Kamar ma dama can zuwan mu wajen ba su so ba, da suna son da aka kira mu ce ba mu zuwa. She muka ce no, mun zo, because batun ƙasa ake yi. Wannan position nan kuma ba position yara ba ne, position ne da yake yana da karfi. Ya kamata mu zo. In ya so, in akwai wani tambayoyi da za a tambaya, a tambaya. She suka gwada muna karfi ya ci. Wai abin ga wannan fi ka karfi, zoben ka yana cirewa ya bi ta kafaɗanka. Malam Fari, karin magana ne, in an ce 10 sha ba a sha ba. Ka duba yadda zoben ga ke hannuna, ya za ka yi ka cire ya bi nan? Amma tun da karin magana ne an faɗi kuma ya tabbata yana ajiye haka nan ne. Sun fi mu ƙarfi, abinda suka ga dama da su yi, su ci gaba. Batun bokotun da yake yi, yake zamne, idon shi yayi jawo, wai ba mu gyara ba, menene menene ba. This is not the first time. In zaka tuna, then time abin ga current president yana MP, Bole Bamboi, health insurance da za a kawo ƙasan nan, talakawa mutanen ƙasa su ci amfanin shi, kun tashi kun fita, ba a yi ba. Eh, wannan dai ba abin kunya ba ne muku. Abin ga me yake da suna vetting committee ga NPP, NDC, ana iya kira wani NDC su tashi su fita, ana kira wani NPP su tashi su fita. Wannan normal ne da ake yi, ba yau aka fara ba, ba sabon abu ba ne. Amma ku abin da ya damu NDC currently ga, don yadda suka so su massage su matse mun na, muka ce if that be the case, take your abin ga vetting. Muka tashi muka tafi. Damuwansu duka kenan. Wani kaman boss mu, boss na MP mu Techiman South, lokacin da aka bashi deputy local government minister, da muka zo vetting, NDC ba su zamna ba, sun fita. Ka gane ko? Ai wanga dai ma NPP sun zo sun zamna, shi ba a zo an zamna ba ne sam. In za ka tuna, shi lokacin muka kawo wani program, abin ga Green Ghana, da ji a shuka itacuna. Da gari ya waye, radio station aka kira NDC, ake tambayansu. She politician she ya ce ba, I think kaman Muntaka ne ko wane ne, wai NPP sun yaudare su, sun ce aje a shuka itacuna. Dan shi da suka tene muka sumogi, muka zo muka yi vetting mu, amma sun ce ba su zuwa ne. Ka gane ko? Amma da gari ya waye, kaga yadda ya bi da maganan don ya gyara maganan shi, yayi abin nan. Dan shi masro NPP mun fita ba mu fita ba, Baffoe-Bonnie, he is a current chief justice gananga. Abin da muke so ne yayi adalci. Ba wanda ya tambaye shi ko shi yayi kawo maganan shi. Batun Ataye, batun Ataye, ba wanda ya tsaya kan shi da bindiga. Shi yayi magana yake faɗi batun Ataye da ya kamata ya bashi shekara 30, amma saboda yana tsoro, don ya ga Ataye na cikin kuncin rayuwa lokacin nan, shekara 30 nan ya iya ya te ya komo ya cikin shekara 30 nan, shi kuma yana raye, ya iya in ya zo ya zo ya mai mugu, ko ya zo ya kashe shi, ko shi da dangin shi ya zo ya musu wani abu. Amma in ya bashi shekara 70, lokacin Ataye ko ya za yi dai ya fi shekara 20, ko ba haka ba? In ya bashi shekara abin ga 70, ya yi 90 kenan, 90 years. Allah na tuba, 60 years ma yau ya muke, balle 90 years. In ya zo ba zai iya abin nan ba. Dan shi mu yanzu abin da muke roƙa ne ba, John Dramani Mahama ya mai magana, ya yi adalci, kai ya je ya yi irin na wannan ya yi mata yin na wannan ya mata ya mun ji lokacin kuncin rayuwa na ciki. She shi ya gwada experience shi, ya ji tsoro ne. Tsoron da ya ji, bai ɗauki doka ya yi aiki ba, ya ajiye dokan ne, ya ɗauki son ra'ayin shi, ya yi abin da yake so. Ba daidai ba ne. Don in ka zo cikin littafin Zabura ko Annabi Musa, wani ya mari damanka, kai ma ka yi mai, in za ka rama ka yi daidai da nashi iri, ka mari dama. In wani ya mari hagu, ka mari hagu. In wani ya yanki hannunka, ka yanki hannun shi. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ba, Shi ya ce in mutum ya mare ka, mafi alheri ya fi mai. Mafi alheri kenan ya fi mai. Dan shi baban nan, mu dai yau in ma doka ko ƙarfi ya bashi mulkin shi, ya zo ya yi aiki. Abinda muke buƙata ne ya yi adalci. Ka ya zo in case in NPP ya zo ya ce wayan ga NPP ne zan matse ku, in NDC ya zo, tunda NDC ne, ya sake abubuwa su wuce, NPP ya matse. In an yi hakan ga ba a yi adalci ba. Dan shi yanna ya yi batun a tayin na kai ya ɗauko wannan ya kawo cikin system ga na taye ya wuce. Kuma kan wanga magana ina fatan kaman kila John Mahama president ya ji, in ya yi wani abu a kai, don a taye lokacin nan kowa na tsoro, kowa ya san abin da Ataa yake yi kasan nan, shi dai wayanda suke matasa jezis nan da ba san lokacin nan ba. Amma yana da ciwo, yana da ban tausayi, Malam Fari, including that time on case Atayen nan, umman shi ma ta zo ta confess, ta ba kana kamar Ataye kenan, ko ba haka ba? To ya da zaka mai abin ga hukunci ba ka duba uwar shi ma ta zo ta yi shaida ta ba kasan nan ba, she ka rufe idon ka kai abin da kake so. Shekara 70 ba wasa ba.
All right, Bani read messages. Bani read messages. Okay, all right. Now, we sunan shi Muhammad Destiny. We the minority have every right to boycott the concert going on there. The NDC has succeeded in destroying the justice system, and they will regret it because whatever they sow, they will reap. My man, talk is cheap. We these people, when you are sleeping and you see an NDC person, wake up.
Allah.
We these people, when you are sleeping and you see an NDC person, wake up. Alhaji Ibrahim, where the NDC is abusing the powers given to them, but they should know that shutting up the minority is like shutting up Ghanaians, and they will pay. Teacher Constitution Yamwasi, where we thank the minority for not taking part in the vetting of the Chief Justice Baffoe-Bonnie. All Ghanaians should take note so that when in the near future NPP also has the numbers and bullies the NDC, nobody will talk about it. The NDC think they have the numbers in parliament, so they should continue with it and breach the constitution. Greetings to Honorable Mavis Nkansah Boadu Kuka, JFK, and Honorable Dr. Osei Adutwum. Positive change in Medina, where those who aided the passage and assented e-levy tax law, even when the matter was still in court, are today asking why Parliament should proceed with the vetting of a new CJ nominee, even as Torkornoo is in court. I sometimes find it difficult to understand the reasoning of the NPP. So those were your messages. Kai ma kai ka turo mana naka sako 0553 683 010. Kuma mu duba case in Bawkun nan. Please,
Some few this
saboda ba lokaci, 10 ya buga.
But okay, that's okay. But some few, like 30 seconds.
Na.
Oh, case in Bawku, ɗauki duka ka bi ciki ka abin nan.
It's ka zo co-host kenan.
Oh, saboda kan mu ci lokaci mun jima ka gane.
Clearly, Investors are coming to this country. Ka gani, even German president was here. Zai zo ya kawo aiki da Yes, investors are coming.
Wannan muna gani kullum ai.
So nobody should even try to say, come on, maybe because of judges, but for what in the investment is. Kuma, you see the issue about ina son correct one impression. That's what I need 30 seconds. President Mahama did not work out because of that pass having a health insurance in parliament.
Why did he work?
You understand me? President Mahama did not work out. You should check his facts right.
All of them at that time. At that time, the minority worked out.
He single out.
They worked out Because they did not agree with
I'm coming. I'm coming. the conditions of being because when you bring something in parliament,
they did not agree with it.
So I don't want the issue about a singular President Mahama What he can single out as at now ni kamar da NDC zai ba musulmai holiday na Akufo-Addo ya walk out from parliament na, that one, you should get that one right. Malam Fari, in all in now, President Mahama, he means well for this country.
Na.
Kana jin ko? Is we are resetting. You should take it from me. Ya fi ya yarda da ni kan platform kan ba, things will be not be before. Abin da ya gan ya wuce na, it won't happen again. Minority sun yi makansu the service inda sun zo, nobody will had gang them, so some free role to ask their questions. What we are doing is in law. No anybody ba wani breach law. Komin da kai systematically from Torkornoo to Justice Baffoe-Bonnie, komi is in law. And law is working under NDC. Kofi Kumsin ya ce muna kamar he cannot sleep when Akufo-Addo become a president. Not if he say this person, he should wake up. Kofi Kumsin for you. And man for you know this popular story o. Aboki show. Ya ce Akufo-Addo is a president. Shi bai kwana sam. Kofi Kumsin.
Maybe akwai mugun da ya ma Akufo-Addo.
Eh, Kofi Kumsin. And it is public domain.
Maybe ya yi ma Akufo-Addo laifi. Shi sa hankalin shi na mai
Malam Fari, bari in shigo ciki.
And he was vindicated.
Batun da nake faɗi, batun abin ga health insurance, John Mahama, MP Bole Bamboi, lokacin NDC sun fita parliament.
Yes.
In ka ce a'a, in ka ce a'a, banki lokacin kila kana ka yi tafi kana Turai ba.
Wannan dawa na
So lokacin ina zuwa da kake magana ina zamne. Don Allah ya hankuri, ya hankuri. Yau mun yi abin nan gentle, kaka kawo wannan. Iya hankuri. Oh, iya hankuri, kake magana ina zamne, na bar ka yi maganan ka ka kare.
Da kake magana, na yi magana.
Bari in kare. Oh, yanzu hakan ga tamu ya ka gane ko?
Gashi kana
Na correct.
Tamu ya ti dan shi yi hankuri in yi magana, ka gane ko?
Kana magana, bari
Ka bar wannan life nan. Now you are honorable minister.
Oh.
PRO full. Ka bar wannan life nan. National security kana wa. John Mahama ya bar parliament.
Propaganda.
Shi da abin ga MPC shi, current speaker lokacin yana ciki, ka gane ko? Dan shi wannan nan ba wani abu bane, ba yau aka fara ba. Health insurance da zo a taimaka ma talakawa ma kun iya kun fita, balle wannan akwai ƙarfin da za ku iya ku yi. Ba fu ne in ma ya zo ya yi chief justice, bai zo ya yi chief justice ba. Me ke tafiya abin nan, Kofi Painting ko ya wani suna ka faɗi?
Kumsin.
Kumsin.
Yes.
Shi ne 8 years bai yi kwana ba kenan Ghana.
Oh, seriously, seriously.
8 years bai yi kwana ba. Amma zuwan Akufo-Addo Ghana, kowa ya ga ƙoƙarin da Akufo-Addo ya zo ya yi cikin ƙasar nan. In ma ka yadda ko kaka yadda, batun parliament da muka fita, Ghanaians kowa ya gani. Batun abin ga German president da kake yi, muna da aid, muna da investment, ko ba haka ba? Kudin da ya kawo nan, wani aiki ya zo da kuɗin nan wo a zo a yi? Wani company German president ya kawo Ghana? Ya kawo kuɗi ne ya zo ya ba Ghana a ɗauki a taimaka ma ƙasan Ghana, ko ya kawo company ne kamar company nan ya zo ya yi Ghana? I'm talking about investors, ba wannan individual. Kaman kai da yau in ka samu kuɗi za ka iya ka je Togo, ka je ka buɗe business. In kuna hakan ga parliament, kuna hakan ga cikin ƙasa, ba wanda zai zo da kuɗin shi.
Ana zuwa.
Ana zuwa ina, ana zuwa ina, ina suke?
You just wait.
Ina suke? 11 months kenan, ina suke?
Nace just wait.
She nake faɗi ba, eh, haka za ku ci gaba da wannan, ba wannan zai kawo kuɗin shi. Dan shi ku duba tafiyan ku da kyau, ka ku duba wa majority, abin ga majority da Ganiya suka ba ku nan, da ku ɗauki wannan ku musguna ma minority. In kuka yi wannan, mutane sun ji tsoro, ba su kawo kuɗin su kasan nan. In aka yi wannan kuma zai affect kasan nan ne. Amma don ku kuna government, an biya tax, kun samu kuɗin da za ku sa a jihunku. Amma wani samari da ke zamna kila Madina zangon ga ya ƙare school ba aiki, amma an zo an buɗe wani factory, ya iya je da CV shi a bashi aiki yayi, shi kuka damu. Amma da yake don ku in an aka biya taxpayers money, kun samu kuɗin da za ku sa a jihunka. Abin ga president yau ga currently kuɗi nawa abin ga Bank of Ghana ya yanka ya je da shi presidency? Shi bai shiga cikin kuncin rayuwa. Ko ya za kai Ghana duka su mutu, shi kuɗin da zai survive da shi an bayar, ka gane ko? Amma wayanda ba su da aiki da suke zamne kasan nan, in investors ba su zo ba, wani na ganin ga yana da kuɗi da ya kamata ya buɗe aiki, amma in kuna firgita mutane haka ga bai ɗauko kuɗin shi ya buɗe aiki.
Gobe ba abin ga Budget ka ji investors za su zo.
Maganan da nake yi kenan.
Wait, wait and wait and see. Budget ka ji.
Alheri ne.
Yes, ka ji.
Alheri ne.
Ka zo
Amma shi yasa cikin magana na ɗazu da nake magana ba, na ce an ce maka 10 ba a sha ba.
Na ce in kuna wannan, ba wanda zai ɗauko kuɗin shi ya kawo.
Na ce investors
Dan shi ku bar wannan life nan, bai taimakon ƙasar nan.
Ghana is free now.
Ghana is free now.
Ba ko
Ghana is free now. Mutane suka yi magana, mutane nawa kuka kama suka yi magana kuka kakkama su Ghana?
I say promise, kai laifi.
Mutane nawa?
Kuma kai Ah.
Yin magana laifi ne. Yin magana laifi ne.
Magana duka aka yi.
Abin ga AI Mayira Mayira, wani ya ɗauki picture abin ga wani ya ɗauki picture ta ya ɗora kan voice wani, aka kama ta, kace min ka me shi ya
Wani magana na nan ma kan platform kai ma Malam Fari bai yadda ba kowane magana kai kan Eh,
Shi yasa ban yin wannan. Amma case in da aka kama mutane da shi nake faɗi. Ba wani mai ba case in da mai shin nan yayi wo case in IB ko ya ɓaci gwamnati ko ya zagi wani ko wani abu. AI yariyar nan AI ba abin da ta yi, wani ya ɗauki picture ta ya edit, amma an kama ta. Fanti Comedy da kuka kama shi, me yayi? Wani magana ya faɗi? Wani ya zo kan platform shi ya zo ya yi magana, ya fito ya roƙi, ya bar mai shi ya roƙi, amma kun kama shi. Kuna wanga cikin ƙasa, haka ake tafiya da ƙasa.
Eh, abin da kuke ne kai ka manta.
Haka ake tafiya da ƙasa. Me muka yi?
Ka manta.
Me muka yi? Haka ake tafiya da ƙasa. Kuna dubin in an baku majority.
All right.
An baku majority, za ku ɗauki ku firgita mu. Never.
Nan lokaci dai ba mu da mu kawo shiri. I had wanted us to do a little mu yi firan buku kaɗan.
Da mu yi mana.
Yanda abin ke tafiya,
Amma fa kai ka ci lokacin waye.
Eh, ba laifi na akwai wani abu da mu yi.
No, da Interview da ka yi ne.
Eh, ku yi hankuri.
So you zaka ga.
Ku yi hankuri, ku yi hankuri, yi hankuri. Ni da ku nawa ne ai. Ni da ku.
Iza ka
Dan shi batun bokon Allah ya bada zaman lafiya.
Next week. Next week Na ba ku, eh, Allah kawo.
Allah kawo zaman lafiya.
Wanda Da batun abin ga batun
Za mu yaji.
Akwai akwai next week insha Allah, Allah ya kai bar ku ba Allah ya kai rai.
masu But Nigerians have done that and they succeeded.
Ku bar Allah ya kai rai next week. Ba
Yanzu hakan ga farmers na kira.
Askalo kun saurari Alhaji Sewa da Chairman
Ko Farmers Day ba
Saboda ku biya su bai,
Maestro su suka taimaka
Farmers Day, duba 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 duba. Farmers wa ke biyan farmers?
Sharifatu Ayuba.
Kayan su na zube ba sai ba suka ce ba su zuwa.
Sharifatu Ayuba, MCR, Ales, Eben da kuma Eric su suka taimaka muka kawo muku wannan shiri. Kada ku manta ranar Juma'a, the finals of the Umma Show. Five finalists mu da zo su goga ranar Juma'a. There will be ya sunan shi, red carpet, red carpet five. Shi sa mu yi ado mu zo mu kaga kun gane ai. Aha.
Invite mu.
Na'am, eh, oh, everybody ku duka you are invited. After the show mun yi firan shi insha Allah. All right, gobe mun sake haɗuwa. Kasance da Baina TV, always connected to your world.
Tashi mana.
Propaganda wa.
Kana buƙatar inda za ka wanke suturanka ko kayanka da sauran bukatunka na gyara wuri? Kaka tafi ko'ina sai gurin Daro Smart Cleaning and Laundry Services.